Mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa ya tabbatar wa da dukkanin wani mai son takara, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa kan sanat zuwa kan ɗan majalisar jiha, akan cewar duk wanda yake buƙatar takara ya zo yi. Babu magana wani automatic ticket, ba magana wani ne ya kawo ka, babu maganar wani wai an gama magana ko an yi kaza, babu wannan maganar. Musamman a ƙaramar hukumar birnin Kano ake da wannan ɗan majalisa da ya ɗauko ƙafa daga NNPP ya dawo cikin jam'iyyar mu ta APC, yana ganin a nan za a yi mai kariya ya ci mulki. A ƙaramar hukumar birni babu automatic ticket, duk wanda yake buƙatar takara ya zo ya yi. Alhamdulillahi, a madadin dukkanin wani ɗan jam'iyya wanda yake fargabar zai yi takara ko zai yi harkar jam'iyya, to yau dai ta faru ta ƙare. Mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa ya tabbatar wa da dukkanin wani mai son takara, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa kan sanat zuwa kan ɗan majalisar jiha, akan cewar duk wanda yake buƙatar takara ya zo yi. Babu maganar wani automatic ticket, ba maganar wani ne ya kawo ka, babu maganar wani wai an gama magana ko an yi kaza, babu wannan maganar. Musamman a ƙaramar hukumar birnin Kano ake da wannan ɗan majalisa da ya ɗauko ƙafa daga NNPP ya dawo cikin jam'iyyar mu ta APC, yana ganin a nan za a yi mai kariya ya ci mulki. A ƙaramar hukumar birni babu automatic ticket, duk wanda yake buƙatar takara ya zo ya yi.
Anya ba magana ce ta ana so a tara wa jam'iyya kuɗin fama-famai ba shi yasa aka zo da wannan magana? Amma ai tun kafin a su shigo din ake cewa sun riga sun gama yin yarjejeniya da ita uwar ƙungiya kan za a ba su takararsu.
To yanzu ko me za a tara uwar jam'iyya idan ba tara mata kuɗin ba, ta ina za ta samu? To wannan yanzu a ƙaramar hukumar birnin nan, wannan Sagiru Kokin ta yaya ya ci zaɓe? Zaɓe ya ci na alfarma na Kwankwasiya, na su Nura Hussaini president, na su ƴan da aka haɗa mai, duk abin da aka haɗa mai ya ci zaɓe. Amma yanzu mutumin nan yanzu ya zo ya dawo jam'iyyar APC nan, baya kula da kowa, ba ruwansa da kowa, baya yin komai, yana ganin jam'iyya ita ce za ta bashi kujera, yana ganin cewar a'a, wasu mutane ne da suka turo shi, suna can wani yanki na Kano ta Arewa, sun zo sun ɗauko sun turo shi, su za su bashi dama. To a ƙaramar hukumar birni da kewaye, ga local government ne, constituency ne da yake da wayayyu, ƙwararrun 'yan boko, 'yan kasuwa, malamai, 'yan gwagwarmaya, tuburarru ma duk akwai sa ƙaramar hukumar birni. Saboda haka Alhaji Sagiru Koki, ka sake shiri, ka sake salo. In dai ba za ka dawo ka tsaya da ƙafafuwanka ba, ka tsaya ka yadda kowa yake yi magana dubu zan kitimurmura 999 wannan lokacin a ƙaramar hukumar birni da kewaye, Sagiru Koki za mu gaya ma ya wuce. Faiza Albindiki, duk da bayin ka nake ba, dawo kai takararka. Jam'iyyar APC yanzu ba automatic take. Alhaji Mutari Ishaq ya kasai, in baka samu party chairman ba, dawo kai takararka. Ainihin koguna, dawo kai takararka. Kai ma kuma da kake, dawo kai takararka. Shi aban in baka samu takarar gwamna ba, kai ma ka iya zuwa ka dawo kai takararka. Mutanen mu yan gwagwarmaya waɗanda suke harkar yatsa labarai, musamman ku, dole kuma ku shigo ai takarar nan da ku, domin shugaban jam'iyya ce cancantarka ita ce yadda za ka yi ka ci primary election, amma ba irin harkar su Sagiru Koki ba. Sagiru Koki, duk wanda yake dora ka akan layin wai ba za a yi primary election ba, ya yaudare ka, ya ci amana ka, ya dora ka akan layin keken bera. Sai dai kawai gari ka ga ƙarfe 10 na safe a harkar primary election an kayar da kai. Kai ko secondary election aka tsaye da kai a wannan tsarin, wallahi mutane ba za su yi ba. Babur ɗaya ɗin da ka raba mutane shi za ka zo ka ringa kallon mutane kana wani kayi aiki, kana wani hura.
Ana magana fa tun da ake municipal ba a taɓa yin ɗan majalisar tarayya wanda yake yin ayyuka a ƙasa a zahiri da kuma taimakon mutane kamar Sagir Koki.
Da zance na intanet ba, da zance na yanar gizo gizo ba a taɓa yi ba dama. Duk abin da za a yi, ina gaya ma, in dai aka bar wajen Sagiru Koki, to ka tabbatar cewa abin nan ya zama labari, ya zama shafa labari shune. Haka a ƙaramar hukumar nan ta Fage, ba wani tsohon ɗan majalisa ko wani ɗan majalisa mai ci a kai yanzu shi ma ya ce wai zai takara. Ga wannan Sagir Abba, ga Abba Fagen nan wanda yake taimakawa mutane harkar Islamiyya, wani can wani tsoho ya gama shekarunsa da yawa bai yi komai a ƙaramar hukumar Fagge ba, shi ma ya zo ya ce zai takara. Haka idan ka je wannan ajin gigai albasin nan, Abdullahi Mahmudu Gaya, dawo kai takararka. Wannan yaron dama ba zai iya takar, ba zai iya harkar nan ba, bai taimaki komai ba banda mutane yake ba su garin kwaki da garin masara, wai shine empowerment. Ba zai yiwu ba. Harkar nan ta sassage rukoki dole ne sai an canza ta a yankin
Wai da kake cewa babu magana automatic ticket, ina makomar 'yan Kwankwasiya da suke dab da shigowa jam'iyyar tasu ta taku ta APC? Su yaya maganar takararsu zai kasance kenan?
Ina gaya ma ɗan jarida, harkar nan fa da kake gani ba fa da kyau, hanya ba kyau. Duk wanda kaga zai da jam'iyyar nan tamu ta APC, kawai kai shiru a ban maganar. Idan ya dawo ma ba a bashi takarar ba, ko wane ne, kawai Harkar nan za a iya cewa ka batta, amma maganar automatic ticket, shugaban jam'iyya ya gama magana, kuma mun yadda dama mu 'yan jam'iyya ne diggidi. Wannan tsarin muke so a zo, musamman akan harkar Sagiru Kokin nan. Kowa ya kwantar da hankalinsa. Maganar yaudara da kitimurmura da wani ne wai ya turo shi daga wani ƙauye, shi ma ya je ya ji da kansa a wannan lokacin. Wannan APC, in ba mu 'yan APC ba, in ba mu da muke ba wani abu muke buƙata ba, Sagiru Ƙoƙi ya isa ya je ya jure wannan pressure a Kwankwasiyan ma ya cika magana dubu. Ba kullum mutane sa complain suke dai sai an yi magana a ce wani babur daidai. Duk ka kalli faɗin unguwanni irin na municipal, ka ce ka kai masa babur daidai, to wa zaka ba a cikin babur daidai? Malamai zaka bawa, ko ɗalibai, ko ƴan gwagwarmaya, ko suwa zaka ba? Ba an daina wannan tsarin, Sagiru Ƙoƙi. Lokaci ya wuce da za a ringa kallon mutane ana rena masa hankali, ana yaudarar su, ana masu wani abubuwa na wanda yake ba shine siyasa ba. An daina wannan abun. Dole ne idan mutum yana so ya yi takara, dole ne idan mutum yana so mutane su zaɓe, sai ya zama su sun zama shi. Amma wani abu kana can Abuja kana bada directive, ka sa wasu mutane a gaban ka, wasu za su yi wannan tsarin, ba zai yiwu ba. Dole ne sai an dawo da bako ya sha kwai, kuma an canza tsari akan wannan abin namu. Amma ba zai yi mai ta tafiya a irin wannan halin ba, irin na Sagiru Ƙoƙi. Ta nufa saboda Sagiru Kokin nan yana shigowa ba suka ringa fita daga jam'iyyar APC nan suna koma ta jam'iyya. A wannan tsarin za mu bari a ce an ƙara tsaye da Sagiru Ƙoƙi a mai asarar kujerar ma ƙaramar kuma birni? Ba zai yiwu ba.